Masu kallon, Assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran duniya a taƙaice.
Zanga-zangar masu adawa da Donald Trump ta koma rikici a taron gangamin New Mexico, inda 'yan sanda suka mai da martani ta hanyar fesa yaji mai sa hawaye da amfani da gurnetin hayaki. An naɗa Mulavi Haibatullah Akhundzada a matsayin sabon shugaban Taliban bayan mutuwar Mullah Mansur. Ukraine ta yi wa wasu fursunonin Rasha biyu afuwa domin yin musaya da wata soja mace da ake riƙe da ita a wani gidan yarin Rasha. Wani wakeken rami mai tsawon mita 200 ya buɗe a Florence da ke gefen kogin Arno na Italiya, amma babu wanda ya samu rauni a cewar rahotanni. Ɗaruruwan mata sun fito kan titunan Caracas domin nuna goyon bayansu ga shugaba Nicolas Maduro a wani mataki na yin watsi da zanga-zangar tada hankali da 'yan adawa suka yi.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.